Banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi. A cikin wani daji akwai wata kura wadda ke da gidanta mai kyau ƙwarai da gaske a wani kogo. Ta ƙawata shi da kyau, babu abin da babu a ciki. Sai kuran nan ta samu wani biri ta sashe riƙa tsaron gidan nan kullum in ba ta nan, don kada wani abu ya fasa in ba kowa, ko a zo a yi mata sata. Kullum birin nan baya rabuwa da gidan. Ran yana zaune sai wani bunsuru da mata tasa da 'ya'yansu uku suka faɗo nan gidan. Dalilin zuwan su kuwa kiwo suka tafi har dare musu, suka rasa hanyar koma gari. Suna kuwa tsoron kada su gamu da zaki ko kura. Da biri ya gansu sai ya ce, kai daga ina? Su wane ne ku? Nan fa gidan kura ne, ku rufa kanku asiri ku koma. In ba haka ba kuwa inda yanzu in gaya mata ta zo ta hau doron ku ɗaiɗai. Akuya ta dubu bunsuru ta ce, mai gida, yau fa abin da muke gudu ya auku, mun kawo kanmu ga halaka. Da ma mun sani mu dangane da ciyawar da Ubangijinmu yake zuba mana kullum dare. Gashi kwaɗayin son ɗanya ya sa mun kawo kanmu a mahalaka. Biri ya dubi bunsuru ya ce, ni fa na gaya muku ku gudu, in ba haka ba yanzu in tafi in gaya mata. Bunsuru ya harari biri ya ce, mutumin banza, wannan gidan tun daga kakan kakana sarkin masu na gade shi, ba wanda zai ƙwace shi daga gare ni duk faɗin duniyan nan. Je ka gaya mata mana, ina nan na jiranta. Biri ya zabura ya tafi wurin kura. Bayan ya tafi, akuya ta ce bunsuru, mi ta kanmu kafin kura ta zo. Bunsuru ya ce, ke armar hankali, a yanzu idan muka nuna alaman mun ji tsoro mun kaɗe, ba mu da wurin tsira ko mun gudu. Idan mun ga kura tafe sai ki ce wa 'ya'yanmu su yi kuka gaba ɗaya. In na tambaye ki dalilin kukansu, ki ce suna jin yunwa ne, wai suna son naman kura su ci, ba sa cin na jiya ya ruɓe. Akuya ta amsa ta ce, to amma dai ni ban sa wannan za ta fidda mu ba. Da biri ya isa wajen kura ya ce mata, ga wani abu nan da iyalinsa ya zo ya ce wai gidan nan ba naki ba ne, wai na kakan kakansa ne sarkin masu. Na ce gudu kada ki zo ki cinye su, ya ce ke ɗin me, ba irin zagin da bai miki ba. Kura ta ce, ka san shi? Biri ya ce a'a, amma barewa ta ce wai bunsuru ne. Kura ta ce, ko da ban gan shi ba, lalle ba bunsuru ba ne. Bunsuru ba yadda zai wannan aiki. Ya kamarsa take? Ya kai girma na? Biri ya ce, ko kusa, ni ma kaɗan ya fi ni. Wani irin launi gare shi jaja da gasusuwa zaro-zaro da ‘yan kofatai kamar na barewa. Kura ta ce, in ka tabbata bai fi ni ƙarfi ba, mu je mu gansu. Shin su nawa ne? Biri ya ce, har da ‘ya'yansu su biyar ne duka. Kura ta ce, nawa? Biyar? Ko ba su da ƙarfi fa akwai yawa. Sarkin yawa ko ya fi sarkin ƙarfi. Biri ya ce, a duk ƙanana ne, babban ma da tsawon ƙafa kaɗai ya fi ni. Kuma a nan duniya ai babu naman dajin da ya fi ki ƙarfi in ba zaki da giwa ba. Kura ta ce, kai mun shiru, naman dajin da suka fi ni ƙarfi nan duniya wa ya san iyakarsu? Kai dai mu tafi mu gani, in da riba mu fafata, in ko babu mu ta kanmu. Ko da bunsuru ya hango sa sai ya ce matarsa, tura 'ya'yanki cikin kogo, in sun shige kuma su ta kuka baki ɗaya. Da suka shige duk suka ɓarke da kuka baki ɗaya. Ba ba. Bunsuru ya ce, kai, me yasa yaran nan? Akuya ta ce, wai sun ce duk cikin naman da ke gidan nan ba sa cin naman kowa sai na kura kaɗai, wai ya fi daɗi. Bunsuru ce, to a ba su sauran na kuran nan da na kashe jiya mana su ƙarasa. Akuya ta ce, na ba su, sun ce ba su cin naman da ya fara bashi, wai sai sabo suke so. Bunsuru ce, to su haƙura kaɗan su bar motsi, don na ji biri ya ce wai kura yau tana tafe, za mu faɗa. In Allah ya kawo mana ita, aikin ga yau sa wadata, in dai dan nama ne. Dan na ji an ce ta yi mai ƙwarai. Kura ta dubi biri ta ce, ka ji ko? Gaskiya ta ce da na ce lalle abin nan ya fi ni ƙarfi. Ka ji jiya ma sai da ya kashe wani kura. Na san lalle bunsuru ba ya iya daurewa ya min haka. Ko daji ma ba yadda ya fito ba, wanda kullum yana can ɓoye cikin gari. Ni zan koma tun bai riga ya ganni ba. Biri ya ce, kada ki lura da zancensa. Fankama kawai yake yi miki da ƙarerayi. Na gan shi ɗan ƙaramin abu ne, kuma da ganin tafiyarsa ka ga rago. Da kura ta ji haka zuciyarta ta ɗan ƙarfi ta ce, to mu tafi. Ko da bunsuru ya hango ta sai tura 'ya'yansa a cikin kogon kura suka soma kuka gaba ɗaya. Ya ce wa akuya, dan Allah ga ya musu su shiru. Biri ya mun alwashin zai yi dabara ya kawo mun kura har nan gidana. In sun yi hayaniya ya za ta yadda ta iso? Balle mu samu mu kashe ta mu samu abin kalaci. Kun gani fa yau saboda ita ba mu yi tanadin komai ba, a gare ta muka dogara. Da kura ta ji haka sai ta kama biri ta ce, ashe da munahunci aka kulla da kai dan ka sa a kashe ni a banza? To Allah ya tona asirin ka dan banza. Zai yi magana ta sa kafa ta take shi ta kashe ita kwate baya da gudu tana zawo.
Da Bunsuru ya ga sun samu sa'a haka, sai suka kwashe duk kayan da ke gidan, suka kama hanya suka koma gari gidansu. Ku ya dubi Musa ya ce, to mu tafi. Kyawun ɗan halas duk abin da ya niyya ya cika. Abin da ke aukuwa ga mai yin alkawari baya cikawa. In ka ji ai sai kai kurum. Musa ya ce, me ke faruwa ga mai saba alkawari? Dan mutum ya niyya abu ya koma ya fasa, sai wani abu ya same shi. Aku ya ce babban mugun abu ko zai same shi. Labarin Sarkin Busa. Abin da ya sa na ce haka, a wani gari can ƙetaren Bahar Maliya a cikin ƙasar Jamus, tun shekaru da yawa da suka wuce, Allah ya sauka musu da wani babban bala'i. Aka sauka musu da ɓeraye ko ina cikin garin. Ɓerayen nan suka yi ta ƙaruwa har mutane suka rasa abin da suke ciki. Duk inda mutum ya duba garin baya ganin komai sai ɓeraye. Ko wajen barci mutum in ya zo sai ya tarar da kamar 20 tuƙu-tuƙu suna kwance. In hula ka ajiye ko riga, kafin da safe sai ka tara aljihun cike da ɓeraye. In taƙaice maka labari, yawansu ba su ƙidayuwa. Inda za ka ƙidaya su, ka ƙidaya ƙudajen da ke garin, sai ka ga sun fi yawan ƙudajen nan kamar sau 100. Gari dai ba wajen sa ƙafa, duk ɓeraye ne. Abinci kuwa mutum ko ya fi aula dabara, ba yadda zai yi aji shi. Komai za a dafa sai dai a yi daidai da yadda za a iya cinyewa. Don ko cikin akwati ka sa abinci ka kulle, sa san yadda za su yi wa akwatin nan huda su shiga su cinye. Duk wani abu da ka sani ana yi da fata sun cinye. Ba ka ganin mai takalmi ko matashin kai ko gafaka ko buzu a garin. In ku sun kai ga abincin da ba su ci, sai su yi masa hudoji su ɓata shi. Da ishe kama ko jariri suka tare yana bacci, sai su tasan masa da cizo za su cinye. Sai in yayi kuka iyayen su ƙwace shi. In dare yayi kuma sukan hana mutane barci da kuka da guje-guje. In sun ga jikin mutum waje sai su kama da cizo, wai za su cinye shi. To kada ka zargi mutanen garin kaga kamar sakarci ya hana su kashe su. Bala'i sai sa'ad da mai abu ya sauwaƙe abinsa. Da sun ga kare sai su tasan masa, su nuna masa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Dan kyanwa kuwa wannan ƙaramin alhaki ba su kula da ita ba. Abin mamaki, mutane kuma in sun tasan ma kashe su sai kaga kamar ƙara su suke. Don a sa tarko kuwa ko a sa dafi cikin abinci a aje, duk wannan baya ruɗin su. Da sun gani sai su kewaye kamar gaya masa ake. Da mutanen gari suka rasa yadda za su yi, sai suka tasamma mai garin, suna cewa shi ne ke da gashin tsiya. An tun da aka halicci duniya ba su taɓa jin irin wannan ba sai cikin wannan zamani da yake sarauta. Suka ce ko dai ya san yadda zai yi da ɓera nan, ko kuwa su fitar da shi su kore shi daga ƙasar. Sarkin ya rasa inda zai sa kansa, mutanen gari kuwa sai ƙara matsa masa lamba suke yi. Ranar yana zaune zugum, waɗannan dattijai su zo su zazzage shi su wuce, waɗannan su zo su zuzzungure shi su wuce. Sai ga wani ɗan tsoho baƙo ya zo ya duka ya gaida sarki. Sarki ya dube shi ya gan shi wani iri sai ya ce, malam, daga ina, wacce sana'a kake yi? Tsoho ya ce, gani dai inda na fito da nisa, amma sana'a ta busa, har mutane na kira na sarkin busa. Sarki ya ce, to sai ka je ka sauka in kana iya sauka nan, mu ba ta busa muke ba yanzu, ta kawo nan mu muke da wannan bala'i. Sarkin busa ya ce, ai ni ma ba busa banza nake ba, wani asiri Allah ya bani wanda in ne busa duk kowanne abu mai rai ya biyo ni. Da kwaɗi da macizai da ɓeraye da dukkan naman ruwa da na tudu da tsuntsaye har da masu tafiya da kafa biyu, duk wanda ya ji na yi busa ba sauran zama, sai ya tabi na. Dan waɗannan 'yan ɓerayen da suka dame ku, in ka iya bani abin da na ce yanzu sai in raba ku da su. Sarkin ya ce, dan Allah ka taimake mu, komai kake so nan duniya na baka, tambaye mu je. Sarkin busa ya ce, ka bani sile 100 in na raba ku da su? Sarkin ya dube shi ya ce, yau ga abin mamaki, menene sile 100 kuma? Sile 10,000 ma in kana so sai in baka, kai dai mu rabu da wannan bala'i. Sarkin busa ya ce, to madalla. Ya sa wata irin mabusa bakinsa ya ta busa yana yawo cikin gari rariya rariya. Sai ɓera nan suka yi ta fitowa ko ta ina suna bin sa turururu, waɗansu manya, waɗansu ƙanana, waɗansu tultul, waɗansu ƙyamas ƙyamas, ga waɗansu jawur, waɗansu fari fat, abin har da shuɗa da rawaya. Ka ga waɗansu ruƙu-ruƙu da ciki, waɗansu ko ga 'ya'ya ƙanana ke biye da su. Sai tsalle-tsalle suke suna 'yan kuka tsuyi-tsuyi kamar suna fara'a da wata bishara. Da ya kwashe duk sai nufi kogi yana busa suna biye, mutane na kallo na murna. Da isassa bakin kogi sai faɗa cikin ruwa yana busa. Ɓeraye kuma ba san sa'ad da suka bi shi ba, duk suka mutu cikin ruwa, sai ɗaya kaɗai ya tsere. Mutane suka yi wa juna barka. A tsaya ma a faɗi farin cikin da mutanen garin nan suke yi da rabuwa da wannan bala'i ya zama ƙauyanci.
Da sarki hangi sarkin busa na dawowa, sai ce mutane kowa ya koma gidansa, su kwaɓa ƙasa su lillike ramummukan da ɓerayen nan suka giggina. Da sarkin busa ya iso, sarki ya masa godiya ƙwarai. Sarkin busa ya ce, to madalla, sai ka cika alƙawarinka ko? Allah ya baka nasara. Sarki ya ɓata fuska ya ce a ransa, to yanzu in na bashi sule ɗaiɗai har 100, to ni yaushe zan tara kuɗin in ina haka? Ɓeraye dai ne ganin idon kowa sun mace, ba su kwa komowa. In ma ba zarinsa ba, ɗan tsoho da shi tuk haka, me zai da sule 100? Ya duba sarkin busa ya ce, ai da wasa nake maka da nace zan baka sule 100. Ashe kai baka san wasa ba? Ga dai sule 15 sun ishe ka. Me za ka yi da kuɗi da yawa, gashi ka tsufa? Sarkin busa ya harari sarki ya ce, zancen banza, kai ɗin baka tsufa ba da kake alkawari baka cikawa. In maza ka bani, in kana bani in ci gaba, ba a kanku na fara ba. Sarki ya ce, in ba rashin hankalinka ba, yanzu yanzu da isowarka har ka yi aikin sule 100 ko 15 ɗin da na ce, ai dan daɗin girma na ne. In an biki da diga ne, ni ko uku da sisi baka ci ba. Duba tun da safe har la'asar mutum ke aiki a bashi sisi, balle kai yanzu yanzu. Sarkin busa ya ce, in fa baka bani abin da kai alkawari ba, yanzu na sake mabusa, kaga kuma abin da zai faru. Sarki ya fushe ce, sake mana, mu za a ci da burga, sai ka ce ba mutanen birni ba, wanda ya mutu banda Allah wa ke iya rayar da shi? Sarkin busa ya ce, ko ni ban ce ina iyawa ba, amma kaga abin da zai faru. Sai ɗauko ta mabusa ya fara busa, ya shiga gari titi titi na busawa. Sai yaran gari duk mai iya tafiya tun daga mai shekara 3 har 10 suka yi ta fitowa suna bin sa da gudu, suna tafa hannu suna rawa. Wani yaro mai ɗan dama daga cikin 'ya'yan sarki ya riƙa ba da waƙa, sauran na amsa baki ɗaya. In ya faɗi ta farko, su kuma su faɗi ta biyu, suna cewa, ku zo ga daulawa zai ƙi, alo alo mu ci daɗi, kowa ya bari ta gota shi, alo alo mu ci daɗi, tuwo nama sai mun ƙoshi, alo alo mu ci daɗi, nono da zuma ba mai zari, alo alo mu ci daɗi, siliki ran sallah ba datti, alo alo mu ci daɗi, zagi mari mun huta shi, alo alo mu ci daɗi, aikin wahala duk ba ma yi, alo alo mu ci daɗi, alo alo mu ci daɗi, alo alo mu ci daɗi. Mutane ba su san abin da suka yi da sarki ba, suna tsammani wasa sarkin busa ke yi da 'ya'yansu, sai suka tsaya suna dariya, su ga ikon Allah. Amma da suka ga ya nufi kogi, duk sai ransu ya ɓaci, suna tsammani zai faɗa ne. Da sarkin busa ya fita bayan gari, sai ta san wani tsauni nan kusa da gari, sarki da mutanensa na tsaye na kallon su. Sarki ya ce a ransa, na san dai yaran nan ba su iya hawa wannan tsauni, na ga yadda zai yi da su. Ko da sarkin busa ya isa gindin tsaunin, sai mutane suka ga tsauni ya buɗe. Sarkin busa ya kutsa kai ciki, duk yaran nan suka ɗuri bayansa. Da suka shige duka, saura ɗaya da aka bari can baya na ɗingishi, sai tsauni ya rufe. Mutane suka yi ta kuka saboda ɓatan 'ya'yansu. A cikin yaran nan akwai 'ya'yan sarki su huɗu, su ko kenan gare shi, duk suka ɓace. Inda Allah ya kyauta wa sarki, da yake mutane ba san rashin tsaye da maganarsa ta sa wannan abu ya faru gare su ba. Da sun sani nan take suke halaka shi duk da zuriyarsa. To gashi kuma duk nasa sun ɓace, balle a ce wani makirci aka kulla da shi. Da uban yaron nan mai ɗingishi ya ga abin da ya faru, sai rugo ya jawo ɗansa yana murna. Aka tambayi yaro me yasa suke bin mutumin nan? Yaro ya ce, ai mun je yana cewa mu biyo shi, duk abin daɗi na duniya ya bamu. Ya ce akwai tafkin zuma da nono mai tasha, ga nama soyayye da dafaffe, wai inda zai nuna mana shinkafa ba a maganarta. Ni yanzu duk baƙin ciki nake yi da aka bar ni baya. Yanzu suna can suna cin daɗin su, ni ina nan. Ɓeran nan guda kwa da ya haye sai tafi iske waɗansu ɓeraye can ba irin waɗannan na bala'i ba. Ya riƙa ba su labari yana cewa, ba ku sani ba, na yi ƙarancin daɗi. A can ƙetaren rafi wani mai busa ya tara mu zai nuna mana inda daddawa take banza, ga nama ga mai ga abinci iri-iri, ba mai hana ka ci. Ya ce wajen nan da zai nuna mana ba a taɓa sanin akwai wani abu wai shi kare ba, balle kyanwa ƙarama alaki. Zan isa saura kaɗan sai na ji na faɗa cikin ruwa. Yanzu ƴan uwana na can sun yi ƙiba, ni rashin sa'a ya sa ni na taɓe. Saura suka yi ta cewa Allah ya sa wata rana mai busan nan ya zo nan ƙasar ya tafi da mumuwa. Sarki ya baza mutane cikin duniya ko a samu labarin ya ɓulla wani wuri da 'ya'yansu, aka yi nema ko labari, suka gaji suka dangana. Manyan gari suka ce, kai ba ku sani ba fa, sarkin nan ke da duk wannan gashin tsiya. Tunda aka halicci duniya kun taɓa kojin inda irin waɗannan al'amura suka faru? Saura suka ce a'a, lalle in ba ta san masa muka ba, har mu kuma zai sa a halaka mu. Sai suka taru suka tafi gidan, suka kunna masa wuta. Mai gari ya fito da gudu, suka bi shi da jifa, suka kore shi garin, ya fita tsirara.
Iyalinsa ko suka fidda su, kowace ta nufi gidansu. Suka kwashe dukiyar da ya tara da akwatunan kuɗi da ya jibge, suka ƙona gidan don kada sabon sarkin da za su yi ya kwashi ciwon wancan na tsiya. Kaji abin da ke aukuwa ga mai yin alkawari baya cikawa. Musa ya duba ya ga wuri yayi haske, ashe har rana ta fito ban sani ba. Sai ya ce wa aku, na ji abin da ke aukuwa ga mai alkawari baya cikawa. To me ke faruwa ga irin ku masu hana a cika alkawari? Bai tsaya garin jiran amsa ba, sai ya shiga gida a fusace. Da azahar ta yi, waziri ya kira tsohuwan nan ya mata kwando 10 na zagi, don har yanzu ta kasa dabarar da za ta yi ta fito da Musa. Tsohuwan nan ta ce kullum na ƙoƙari wani ɗan aku gare shi mai tsaye da shi da labaru koyaushe har gari ya waye. Waziri ya tashi ya mangare ta ce tunda baki da wata dabarar da zaki wayance ɗan tsuntsu, tafi yau na sa wani. Sai kira bawansa Barakai, wannan da ya aika wajen sarkin sana'ar kwanan baya, ya gaya masa abin da yake so da kuma yadda aku ke hana Musa zuwa da labaru. Barakai shiri irin na mata ya tafi gidan sarki, ya tarar da Musa inda tsohuwan nan ta masa kwatanci. Ya masa maganar Mahamudu na can rai ga Allah, ya ce wai Mahamudu ya ce a gaya masa tunda baya ƙauna zuwa su gana, shi ma ko lahira kada Allah ya gama su. Musa ya fashe da kuka ya ce kullum na so in tafi, dan akun nan ke tsaishe da labari. Kakwa sarki ya ce in ne wani abu ba da na shawarce shi ba, bai yadda mun ba duniya da lahira. Barka ya ce dan dai wannan ɗan tsuntsun yau ka tafi, nan zan kwana da mun ji bayan nan sun yi barci mu je tare ka sallama akun in hana shi ya tsaye da kai. Musa ya ce da kin kyauta, dan yana tsammani mace ce. Suka zauna nan har barci ya share bayan da ke zaure, suka tashi suka nufi wajen aku. Ko da akwai hango su tafa su biyu, sai gane Barakai namiji ne ba mace ba ce. Saboda haka kafin su iso su yi masa wata magana, ya riga su ya ce dan Allah ya labai yau ka tafi, ni ba na iya baka wani labari, duk inda kake son zuwa ka tafi. Barakai ya duba akwai ya ce ko baka ce ba, dama yau ba mu son wani labari naka. Akwai langabe kai kurum, sai tausayi ya kama Musa ya ce masa me ya same ka yau? Akwai ce tunani nake yi. Da yake Musa baya son yawa a kunnan abin da zai motsa masa rai, sai ya tambaye shi tunanin da yake. Akwai ya ce ina tunanin abin da ya faru ga wani masassaƙi ne wanda ya ƙoƙari ya tara fiye da abin da Allah ya bashi. Musa ya ce wannan masassaƙi ya jawa kansa halaka. Akwai ya ce dama ka ji abin da ya same shi, ai da ka san lalacewar ba ta da iyaka. Bai tsaya a koce ya faɗi ba sai ya fara. Kowa ya ƙoƙarin ya samu fiye da abin da Allah ya nufe shi da shi, ya jawa kansa lalacewa. Domin wai akwai wani masassaƙi a Katako, yana da ƴarsa mai shekara 5 da haihuwa, sunan Halima. Ko da yake an san yaro akan san tambayar komai ji ko ya gani, duk da haka san tambaye tambayen Halima sun wuce kima. Wata rana da safe uba na zaune na sassaka wata kujera, sai Halima ta shigo ta ce masa baba, inda ta ga Musa ta ce mata kyanwa. Ashe bata san sunanta ba, ko ta sani kenan. Kafin uban ya bayyana mata da Musa da kyanwa duk ɗaya ne, sai ta sake masa wata tambaya ta ce baba, kawu ya ce wai akwai giwa na yawo nan sama, ita ce ke yin fitsari da damuna muna ciwa ruwan sama, gaskiya ne? Uban ya fashe da dariya zai bayyana mata ba gaskiya ba ne, sai ta ce baba, wai kai ma in nace ta haife ka? Uban ya ga za ta hana shi aiki da surutu, sai ya ce mata fita waje can ki wasa da yara, sai in na ƙare ki dawo. Sai ta tashi ta ruga, tana fita sai ta ji yara na bin wani wada suna cewa malam dogo, malam dogo. Halima kuwa kowanne karambani ya jata da ganinsa sai ta tsaya daga ƙofar zauren su ta ce malam dogo, malam dogo, ka zo baba na kira. Malam dogo da ya ji haka sai nufo zauren. Halima ko ta ruga zaure wajen ubanta ta rungume shi tana kuka. Tsammanin ta wani ɗan sanho da wadan ke rataye a bayansa, duk ba komai ciki sai 'yan yara kamar ta. Malam dogo ya zo ya durƙusa gaban masassaƙi ya ce gani, ‘yar matan nan tawa ta ce kana kirana. Masassaƙi ya kawo sadaka abinci da gora da kwabo ya bashi, ya ce tunda Halima ta kira ka, ai lalle in sallame ka. Malam dogo ya godiya buɗe sanho ya fitar da wata 'yan nakiya da aka bashi sadaka ya miƙa mata, ta ƙi karɓa don ita ce ga wasu ta fari. Daga ran nan kullum kuma in zai wuce sai ya biyo ta zauren gidan, in ya ga Halima a waje ya ba ta ɗan wani abin da ya samo sadaka. Tun tana gudu yau da gobe har ta saba da shi, ta riƙa tsayawa tana karɓa. Da ya ganta dai sai ya zauna ta hau bisa kafarsa suna wasa. In ta fara irin 'yan tambayoyin nan nata na yara, sai shi kuma ya riƙa ba ta amsa irin yadda ya kamata. In ta tambaye shi mai ke cikin sanhonka, sai ya amsa mata tuwo da nama da sukar. In ta ce ina innaka, sai nuna ungulu ko shirwa ya ce ga ta nan tana tashi. Sai su bushe da dariya. Duk sa'ad da yarinyar nan Ta ga ungulu ko shirwa sai ta ce, "A ga innan Malam Dogo." Ta dubi uwarta ta ce, "Inna, ke ba ki iya tashi kamar innan Malam Dogo?" Uwar ba ta ko kula da ita in ta fara tambayar ta. Suna na haka, ashe wadan nan wani mai sihiri ne ba a sani ba. Rannan sai zo wurin masassaƙi ɗauke da 'yan kayansa duka, ya ce, "Na yi niyya yau zan koma ƙasanmu, amma in Halima ta tambaye ka inda nake, ka ce ni ma na yi fuffuke na tashi kamar innata, don kada ta kuka. Kullum ku ce mata zan dawo gobe." Masassaƙi ya baƙin ciki don 'yarsa ta rasa abokin wasa. Ya shiga gida ya ɗauko wata tsumman riga ya ba Halima, ya ce ta kawo Malam Dogo a zaure. Yarinya ta jawo riga da gudu ta kawo masa, ta faɗa jikinsa tana murna. Malam Dogo ya dube ta, duk idansa suka cika da hawaye domin sabo. Ya zauna nan har magariba, da suka yi sallah ya ci abinci, sai kira masassaƙi suka fita bayan gari, suka yi tafiya kamar loko guda cikin daji, sai suka kai ga wani dutse. Da suka isa, wada ya dubi masassaƙi ya ce, "Ka san an ce soyayya gaman jini ce, ko ba haka ba?" Masassaƙi ya ce, "Haka nan ne." Wada ya ce, "To tunda na zo garin nan ban ga wanda jini na ya haɗu da shi kamar ‘'yarka ba Halima. Tun da tana tsoro na har kaga yanzu ba wanda take so da gani irina. Komai ta ci ta rage mu. Kai kuma ka nemi alheri iyakar gwargwado. Saboda haka ni kuma zan saka maka. Ko da yake kana gani na haka a wulakance dan in jarrabu mutane, shi yasa na wulaƙanta kaina. Nan ƙasar duk kafin ka samu wanda yake al'amari da aljanu kamata ka daɗe." Ya tsuguna ya tara 'yan hakukuwa, ya ɗebi ganyayen kan dutse ya turare. Masassaƙi ya riƙe baki ya ga al'ajabi. Da hayaƙi ya tashi sai Malam Dogo ya dubi dutse ya ce, "Fayau, buɗe dutsen kuɗi." Nan da nan sai dutse ya buɗe. Da buɗewarsa sai Malam Dogo ya ɗauki wata 'yar fitila nan rataye cikin dutsen ya kunna. Masassaƙi ya duba cikin kogon dutsen nan, ba abin da ke ciki sai ƙarfe jawur cikin wata ƙatuwar randa. Ya buɗe baki yana mamaki. Malam Dogo ya ce, "Na baka abin da ke cikin dutsen nan duka, amma da sharaɗi guda. Duk sa'ad da ka zo kada ka ɗebi abin da ya fi fan guda kowanne zuwa. Na san fan guda dai ya ishe ka kashe waye ne guda. Daga nan har ka mutu baka ganin kuɗin nan na raguwa. Ka lura in Halima ta isa aure ka yi mata kaya masu kyau, ga dai gudunmawa ta nan na bayar." Masassaƙi ya faɗi yana godiya, yana roƙon Malam Dogo gafara in yi masa wani laifi da suka gafarta juna. Malam Dogo ya ce, "Ko da rana ka zo sai ka ɗiba, in dai ba ka gudun kada mutane su ganka. In kwa da dare za ka zo, in ka fita ka yi turare da ganyen nan, ka tabbata ba wani abin firgita da zai dame ka. In kwa ka zo ka ga abin da na yi ba wani abu ba ne mai wuya. Sai ka ɗebi ganyen nan na bisa dutse kai turare da shi a gindin dutsen, ka ce fayau buɗe dutsen kuɗi. In ka shigo ga fitila ka kunna, inda dare ka zo, inda rana ne ko ba ruwanka da ita. Ka kuma amince ba kayan aljanu ne kake sata ba, balle ma ka ce za ka ji tsoro. Kai dai banda ɗibar abin da ya fi fan guda kullum." Ya dubi masassaƙi ya ce, "Fara daga yau." Masassaƙi ya duka ya ƙida fan guda suka fito. Malam Dogo ya ce, "Garam kulle dutsen kuɗi." Dutse ya koma ya rufe. Malam Dogo ya dubi masassaƙi ya ce, "To sai mai ban kwana, ni zan wuce." Suka yi sallama, Malam Dogo ya wuce. Masassaƙi ya komo gida yana tsalle-tsalle don murna. Ya kwashe duk labari ya gaya matar, amma bai gaya mata abin da za a ce da dutsen ya buɗe ba. Suka yi ta murna. Gari na wayewa ko da magariba ta yi sai koma ya ɗebo fan guda. Ya ta yin haka kullum, nan da nan kafin wata 8 ya sa aka ɗebe dannin gidansa, aka gina masa na ƙasa, aka yi zaurika kamar 12 kafin a shiga gidan. Aka tada soraye, ya kwashi kayan sassaƙa duk ya ƙona. Cikin mako guda ya aure 'yan mata 3, ya gama da matarsa suka yi 4. Duniya ta komo sabuwa, sai ƙarta ke ta kaiwa suna komowa cikin gida. Aka manta da kiransa mai kujera, sai aka laƙaba masa mai gida. Da ya yi magana sai a zabura a gama abin da ya ce. Komai ya faɗi sai ka ji barori na cewa Allah ya kyauta yin mai gida. Bai cika shekara ba sai da ya ɗaure doki 12 a bargarsa suna harbin iska. Da ya hau sai a bi shi ti kamar sarki. Mutane suka yi ta al'ajabin yadda ya arziki haka. Suka ga ko baya saye baya sayarwa, amma kullum abin nasa gaba yake ci. Da mai garin da waɗansu sun fara hasada abin suna kushewa, amma daga baya da suka ga hasada su ta zama taki, sai suka saki suka miƙa kai nema abin sutura. Da baya girman kai da wannan abu, amma daga bisani mutane da makaɗa da maroƙa suka kumbura shi har ya fara hura hanci yana alfahari. Tun ba in ya ji dutsen kuɗi ga abin kamar ba alamar ƙarewa. Ranar yana zaune bisa kujera sai ce a ransa, kai ni ba wahala zuwa dutsen kuɗin nan kullum ta dame ni. Kullum gemai geme da ni, A gana nufi daji saboda fan guda, to ni ba abin ki zuwa ba, don ina son kwashe kuɗin duka idan yana yiwuwa. Gobe dai fan biyu zan ɗebo gaba ɗayan gani, wataƙila dai Malam Dogo ya ƙi bari na ne don kada in huta a raina. Amma fa ina amfani a ga kamata ya tashi ya shiga daji don fan guda. Ko da magariba ta sai tafi dutsen kuɗi, ya ɗebo fan biyu ya fito, sai ya ce, haba, na san dama abin nan na Malam Dogo ya rufe ni ne, tunda yake dai nawa ne, menene ne mun haka? Yayi kamar wata guda yana ɗiban fan biyu kullum, sai wata rana ya ce, shin me yasa ne zan riƙa wahalar da kaina dan ƴan fan biyu tak? An ce ba sata nake ba, to ba na kawo abina gida kowa ya huta. Ni ma ko in samu hankali na ya kwanta in yi ƙiba da wannan wahala shiga daji kullum, sai ka ce talaka. Sai samu buhunan gishiri ya ajiye, ce gobe da waɗannan zane in riƙa cika su ina kawa gida har in kwashe sarai in huta da shan ɗari kullum magariba. Gari na wayewa ko da magariba ta sai kwashi buhunan ya nufi dutsen yana takawa, sai ka ce namijin agwagwa, dan cikin 'yan shekarun nan guda da rabi ya zama sai ka ce taiki dan ƙiba. Ni'ima da cin daɗi duk sun sa har farfararsa ta koma baka. Ya yi tsara shuni ya huda shi, jikinsa sai ƙyalli yake. Da ya isa sai zauna ya huta yana ƙulla abin da zai a ransa in ya kwashe kuɗin nan duka. Yana cewa lallai ya buge gidansa ya sake wani. Matansa kuma duk ya kamata ya sake su, don tun da suka kai ga shekara guda da rabi a ɗakunansu ai sun tsufa. Da ya gama ƙulle-ƙullen abin da zai ya tashi ya shiga kogo da buhuna, ya ajiye su gefe guda, ya ɗauki ɗaya don ya cika yadda yake iya ɗauka, ya kai gida ya dawo. To ko da ya duka ya sa hannu zai ɗiba, sai ya garan da kuɗin ta yi ƙasa ta ɓace, dutsen kuma ko ƙasa ko bisa. Sai aka bar Usman jikan Usman nan tsugune na sallallami, yana da na sani sa'ad da bata da amfani. Ya kwashe 'yan buhunan sai ya nufi gida yana baƙin ciki. Dama ai irin buƙatarsa ka san ba tari yake yi ba. Kafin wata uku ɗan abin hannunsa duk ya ƙare, ya sayar da dawakinsa, barorinsa da suka ga abin na lalacewa suka watse. Da waɗannan kuɗi na dawaki suka ƙare, ya karyewa mai garin da gidansa araha, ya yi awo da kuɗin. Kafin shekara wannan ɗan hatsin ya ƙare, sai matan nan yara suka fita, suka bar shi da tsohon matarsa. Dama an ce tsohon doki sai mai shi. Gajarce maka labari dai, na rantse har da rawaninka, Allah ya baka nasara. Ba shekara biyu ba sai da Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Ka ji aikin zare, kowa ya ƙoƙarin wai ya samu fiye da abin da Allah ya bashi ya lalace. Kafin akwai ya ƙare ba da labarin nan gari ya waye. Musa ya dubi Barka ya ce, kin ga irin halin nasa ba? Barka ya ce, ah, ashe kana da gaskiya. Ka ji abu kamar na magani, wallahi ko da ya fara labarin sai na ji na manta abin da ya kawo ni. Amma ba komai, na da magariba. Ya fita ya koma gida ya gaya waziri yadda aka yi. Waziri ya fusata ce, har kai ma wato tatsuniyoyinsa sun ruɗe ka ko? To gobe ka fito ba da shi ba, ka ga abin da zai same ka. Da magariba ta sai ga Barkai yayo shiri ya dawo. Ya ce wa Musa, zan sake kwana nan gunka, yau lalle mu fita. Suka zauna suka yi ta hira, da suka ji bayan nan sun yi shiru suka iske aku. Musa ya ce zan tafi, gashi har na samu ƴan rakiya kuma. Aku ya duba ta taga sai ga hadari ya taso, ya ce Musa, haba, ko kuna hauka kwa fita yanzu cikin wannan ruwa? Baraka ya ce ai ba a fara ruwa ba, ma tafi haka nan. Akwai ta jansu da 'yan taɗe-taɗe har ruwa ya goce, suka zauna suna jira ɗauki. Akwai dube sai ya ce da zaman banza barin gaya muku ɗan labari. Musa ya dubi Baraka ya ce ai ku kin san gaskiyarsa, ya faɗa mana ɗan gajere. Baraka ya ce ƙyale shi, ba mu so. Kullum sai ka riƙa tsaye da shi akan surutun wofi, kai ba hadisi kake masa ba, kai ba labaran annabawa kake gaya masa ba, balle a san ƙara shi kake. Akwai ce abin da yasa bana ba da labaran annabawa, tsoron jahilai nake. Kun san yanzu akwai mutane da yawa waɗanda su ba malamai ba ne na sosai, amma da sun ji mutum yayi wata 'yar magana game da irin waɗannan sai kaga suna neman ɗaukar ƙafarsa wai yayi sabo. Amma fa in ba don gudun haka ba, labarin annabawa tun daga Annabi Adamu tsira da aminci su tabbata a gare shi har zuwa ga shugaban ma'aika, akwai wanda ban sani ba. Musa ya ce to in haka ne fara gaya mana labarin Annabi Suleiman, wanda aka ce ya mallaki mutane da aljanu har da tsuntsaye. Akwai ya ce wannan ai sananne ne, har yanzu baka ji shi ba? Musa ya ce ina ji cikin dukkan mutanen duniya babu wanda ya fi shi arziki. Akwai ya ce ai wannan daga baya ne, domin sa'ad da aka nufe shi da annabci aka ce zaɓi dukkan abin da yake so a bashi. Shi ko ya ce tunda yake an bashi mulkin jama'a Allah, shi ba abin da ya fi so sai hikima, don ya san yadda zai riƙe su akan adalci. To tunda ya zaɓi wannan bai zaɓi dukiya ba ko tsawon rai ko girman duniya.
Ubangiji ya ba shi hikima fiye da dukkan sauran mutanen zamaninsa, ya kuma ƙara masa har da abubuwan nan da bai roƙa ba. Musa ya ce, haba, tunda nake ban taɓa samun wanda ya bayyana min asalin wannan al'amari ba sai fa kai yau. Akwai ya ce, ko labarin yadda ya hukunci tsakanin waɗansu mata biyu baka taɓa ji ba? Musa ya ce, wallahi ban taɓa ji ba. Wannan irin hukunci ya yi? Akwai ya matso kusa da Musa yake shingida a bisa hannun rigarsa ya fara. Labarin Annabi Suleimanu. Wata rana Annabi Suleimanu, tsira da aminci su tabbata gare shi, yana zaune, sai waɗansu mata su biyu suka zo suka kawo ƙara a gabansa. Guda ta ce, annabin Allah, da ni da wannan mace gida ɗaya muke zaune, na haihu ɗa, ana nan bayan na haihu da kwana 3 wannan mace kuma ta haihu. To duk gidan ba kowa sai mu biyu kaɗai. Ran nan cikin dare ta kwanta bisa ɗanta bata sani ba har ya mutu. Sai ta tashi da tsakar daren ta ɗauki ɗana ta mayar wajenta, ta ɗauko ɗanta mataccen ta kawo gabana. Ni kuwa duk ban sani ba. Sa'ad da na tashi da safe garin in ba ɗana mama sai na gan shi matacce. Dan duba da kyau sai na ga ashe ba ɗana ba ne. Na gaya mata haka ta ce ƙarya nake, mataccen ne ɗana. Muka yi ta gardama, da muka ga abin zai kai ga ɓarna muka zo gare ka ka raba mana gardama ya shugaba. Waccan kuma ta ce a ƙarya take ya shugabanmu. Ni na riga ta haihuwa da kwana 2, ran nan da dare ta taka nata ya mutu, ta zo ta musanya shi da nawa. Jama'ar da kenan suka ce kai wannan shari'a ai ba ta warwaruwa sai gobe ga Allah. Da Annabi Suleiman ya ji maganar matan nan sai ya sa aka ɗauko takobi aka zare, ya ce tun da yake abin ya rikice haka, abu ɗaya kaɗai za a yi a raba gardaman nan. Zan raba ɗan nan biyu, kowaccen ku ta ɗauki rabi, kowa ya huta, ku dangana har Allah ya sake ba ku ɗansu. Na mace ɗaya ta ji haka sai ta ce don Allah kada a kashe shi, a ba ta na yadda mata. Amma waccan ta ce a'a daidai ne ya annabi, a dai raba shi kowa ya huta. Da Annabi Suleiman ya ji haka sai ya ce ku miƙa ɗan nan mai rai ga waccan da ta ce kada a kashe shi, ɗanta ne, ita ta haife shi. Da Musa ya ji akwai ya shiru ya ce ah, ya aka san wannan ke da ɗa? Akwai ya ce haba, baka ga abin da ake nufi ba? Inda waccan ta haife shi ta ce a kashe shi tana kallo kirikiri. Bai tsaya su Musa su samu damar faɗin wani abu ba sai ce kafin ku ƙara tunanin wannan tsaya ku ji yadda wani sarki ya nasa hukuncin. Ba wahalalle sai mai kwaɗayi. Da aka yi wani sarki mai son nishaɗi. Ana nan wata rana zuciyarsa ta baƙi ƙirin har ya kasa bacci. Ya kira yaronsa ya ce masa maza ka tafi wurin waziri ka ce ina kiransa. Yaro ya tafi ya gaya waziri, suka zo tare suka shiga wurin sarki. Da suka shiga sarki ce waziri, yau zuciyata ta ɓaci har barci ya gagare ni. Ina so mu tafi mu zaga rafi ko zuciyata ta yi sanyi. Waziri ya ce to shi ya fi ranka daɗe. Da faɗin haka sai yaron ya dariya. Sarki ya ce a menene? Ni kake wa dariya ko waziri? Ya ce ranka daɗewa ne ni maka dariya. Wani abu ne ya faɗo min are wanda na gani jiya, shi nake dariya. Sarki ya ce wannan irin abu ne? Yaro ya ce ranka daɗe, jiya ina yawo bakin kogi sai na iske wani mutum mutane sun kewaye shi yana ta wasu dariya. Sarki ce maza ka tafi ka kira shi ya zo ya min abin da zai bani dariya ko na samu zuciyata ta huce. Yaro ya tafi wurin mutumin ya ce sarki yana neman ka. Sai mutumin ya ce to da kyau, me yasa sarki yake kira na? Yaron ya ce yau sarki yana bakin ciki yana so ka zo ka bashi dariya don zuciyarsa ta fari. Sai mutumin ya ce mu je. Yaro ya ce to sai mu sharaɗi, abinda sarki ya baka duka a kasa shi uku, kai ka kwashi kashi ɗaya, ni in kwashi kashi biyu. In ka yarda da haka zan kai ka, in baka yarda ba ya zaman ka ni ko in koma in ce ban ganka ba. Sai ce to shikenan na yarda mu tafi. Yaro ya kai shi wurin sarki ya fita. Sarki ya ce mutum ina so kai min abin da zai sa in yi dariya, in na yi in yi maka kyauta, in ban yi ba in yi maka bulala. Mutumin ya ta yin abubuwa masu ban dariya da labaru iri-iri har ya gaji. Sarki bai yi dariya ba. Sarki ya ce shikenan ko akwai saura? Mutumin ya ce shikenan. Sarki ya ce gashi ban yi dariya ba, kwanta in maka bulala. Mutumin ya matso ya kwanta, sarki ya tsala masa bulala da ƙarfi sai ta kururuwa ya ce tsaran kai daɗe, na karɓi rabo na saura na yaronka, domin mun sharaɗa komai na samu in ɗauki kashi ɗaya shi ko biyu. Sarki ya kira yaronsa ya ce na ba wannan mutum rabansa saura na ka matso kusa ka karɓa. Yaro ya matso kusa yana tsammani zai samu kuɗi. Sarki ya tsala masa bulala da iyakacin ƙarfinsa. Yaro ya kwale ihu. Sarki ya ce tukuna ai kashi ɗaya kaɗai ka samu saura ɗaya. Yaro ya ce ranka daɗe kashi ɗayan ma ya ishe ni, na bar maka ɗayan. Da sarki ya ji haka sai ya fashe da dariya, baƙin cikinsa ya yi, ya kawo kyauta ya ba su ya sallame su.
Kafin Aku ya ƙare wannan labari gari ya waye. Barkai ya koma yana cizon hannu yana neman hujjar da zai faɗa ubangidansa. Da zuwansa waziri ya harare shi ya ce, ban ji an gama aikin ba, ina dalili? Barkai ya ce ruwa. Waziri ya ce ruwa? Wannan iri? Ruwa da aka yi aka ɗauke tun kafin a kiran sallah fari. Barkai ya ce wataƙila na wajen gidanka aka ɗauke da wuri, wajen fada har rana ta fito ana ruwa. Waziri ya cika ya kawo iya wuya, ya zabura ya danne shi ya shaƙi ya ce, faɗa min gaskiya, in ba haka ba ko yanzu kashe ka, mutumin banza munafiki. Lalle kai ne ka tona asirin da muka kulla da sarkin Sinari. Na ma ina shakka haka. Da Barkai ji haka sai jikinsa ya ɗauki rawa ya ce, na tuba, Allah ya baka nasara. Gaskiya zan gaya maka. A kunnan sihiri gare shi, in ya fara ba da labari sai duk hankalin mutum ya ruɗe, ya rasa abin da ya je yi. Muddin a kunnan na numfashi ba yadda za a fidda Musa daga gidan nan. Waziri ya ce, rufa mana baki nan da ƙaryar banza, ya ɗauki bulala ya tsala masa har ya gudu. Waziri ya koma ya zauna yana ciccika shi kaɗai yana cewa, ina wazirin ƙasar nan duk tsawonta da faɗinta, gashi ɗan abu kaɗan ya rage da zan iya zama sarki, ɗan tsutsu ya ce zai hana. To banni da shi. Sai aika wajen Musa ya ce yana son Aku ya zo ya ɗebe masa kewa da labaru. Ya ba da igiya ya ce in Musa ya yarda a ɗauro shi a zo da shi. Da aka gaya Musa bai san abin da ake nufi ba, ya ce shi ya yarda. Zai tambayi Akun kuma ya ji in ya yarda. Ya tafi ya tambayi Aku, Aku ya ce yallaɓai, tunda ka ce in tafi sai in tafi. Yaron da aka aiko ya jawo igiya zai ɗaure Aku ya kai shi. Aku ya ce menene na ɗauri? Ban saci kayan kowa ba. Ba cewa aka yi ana so na dan nishaɗi ba. Wuce in hau bisa kanka mu tafi. Suka tafi har gidan waziri, suka tarar da shi a ƙofar gida. Aku ya sauka ya tsaya nesa kaɗan. Waziri ya sallami mutane. Da shi niyyarsa yana da wata ƙatuwar sanda a ɓoye ya kashe Aku kowa ya huta. Da Aku ya lura da sandan sunna cikin rigar waziri sai ƙara ja da baya. Waziri ya ce matso mana. Aku ya ce Allah ya baka nasara. Ina ni ina zuwa kusa da kai. Waziri ya ce ina so ka bani labari ko wanne iri kake iyawa, in na ji da daɗi in yi maka kyauta. Aku ya ce to sai ka zauna an fara. Waziri ya zauna, Aku ya fara. Saurin fushi shi ke kawo da na sani. Wata rana sarki yana kilisa sai ya tarar da wani ɗan kwikwiyo yana kwance, duk kiyashi sun cika bakinsa, nishi yake yi ɗaiɗai, zai mutu dan yunwa. Gashi ya faye kankanta har baya iya ci da kansa. Ko ya aka yi rabu da uwarsa Allah kaɗai ya sani. Da sarki ya dube shi sai tausayi kama shi, ya ja linzami ya tsaya, ya dubi mutanen da ke biye da shi ya ce a kakkaɓe ɗan kwikwiyon nan kiyashi, a ɗauke shi a kai min gida. A ba sarkin babanni ya lura da shi da kyau, yana ba shi abinci, in yana da sauran kwana gaba ya tashi. Nan da nan kafin sarki ya rufe baki, bayi sun dira sun kama karen sun shafe masa baki da hannayen rigunansu. Wani ya sa shi kan kwacciya ya tafi da shi gida ya kai wa sarkin babanni, ya gaya masa abin da sarki ya ce. Ya saki hammadanci ya tarar da sarki. Da rana ta sanyi suka komo. Bayan kamar kwana 3 sai ɗan kare ya farfaɗe har ya fara tafiya. Da ya samu kamar wata 2 sai ya zama kamar ba shi ba, ya yi bulbul, duk inda sarki za shi yana bi. Da ya girma sai kullum dare sarki ya shiga bacci, shi ko sai ya zo ƙofar turaka ya kwanta. Ba mai ikon gifta wurin sai gari ya waye. Saboda haka sarki ya riƙa son sa kware da gaske, ba mai ikon ya buge shi ko ya masa wata katuwar tsawa don tsoron sarki. Ana nan ranar safiyar sallah sarki ya shiri zai fito ya hau zuwa idi, sai karen nan ya biyo. Sarki ya waiwaya ya gan shi, ya buga masa tsawa, ya koma ɗaki ya kwanta, dan ya san haka akan yi masa in ba a san ya bi. Yana nan kwance ɗakin sarki, can an kusa sakowa daga idi sai aka ƙare toye-toyen sallah. Wata sadaka ta fara ɗauko kwano guda ta kawo cikin ɗakin nan ta ajiye. Amma maimakon ta rufe abincin yadda ya kamata sai ta bar shi a buɗe, don ta san ko da zai ruɓe karen nan ba shi taɓawa. Karen yana kwance sai ga wani kumurci ya biyo matakin soro, ya sako da kan azara, ya sa baki cikin abincin yana ci. Kare ya fita waje yana haushi don mutane su zo, ba wanda ya kula da shi. Da mata suka ji ya dame su da haushi sai suka ɗauki dutse suna jifansa don sun ga sarki baya nan. Da karen na ya ga ba su gane abin da yake nufi ba sai ya ƙyale ya shiga ɗaki ya kwanta. Maciji kuma da ya ga ya ƙoshi sai sulale ya koma cikin azara abinsa ya shige. Can an jima sarki ya dawo. Da shigowarsa iyali suka yi masa barka da sauka. Bayan sun tashi ya nufi wajen abincin nan zai ci. Kare ya bi shi yana kaɗa wutsiya kamar ya ce kada ka ci. Maciji ya zuba dafi a ciki. Allah bai ba shi ikon magana ba.
Sarki ya wanke hannu ya sa cikin abinci ya yanko, kare kuwa sai ya kai nan ya kai nan. Sarki na tsammanin son abincin yake yi. Ya jefa masa ya ci, sai haushi yake wa sarki. Sarki ya buɗe baki zai sa wannan lomar, sa'an nan ya ɗauki sanda ya kore shi, sai karen nan ya farat ya buge hannun sarki, loma ta faɗi ƙasa. Sarki ya dunkula hannu ya shiga ɗimar kare, amma kare sai gurnani yake bai kula ba. Ya sa baki ya cinye loman nan da ta faɗi daga hannun sarki, ya kuma hauwa sauran abincin da ya cinye sarai. Tun sarki na dukansa har haushi ya kama shi ya gaji ya bari. Ya tsaya kurum ya ga ikon Allah. Ko da kare cinye abincin nan sai koma gefe guda ya kwanta, kafin sarki ya ƙara ciccika kare ya mimmiƙe nan ya mutu. Ganin wannan abu fa ya ƙara tada hankalin sarki, ya ce lalle akwai wani abu game da abincin nan. Wataƙila sadakar da ta kawo ta mun sammu ne in cin mutu. Sai sarki ya fito ya kira ta ya tambaye ta. Ta rantse da abin da zai kashe ta bata sa komai ba ciki. Ya tambaye ta ko ta bari gaban sauran kishiyoyin, ta ce a'a. Da karewa sai ta zuba cikin wannan kwano ta kawo. Sarki ya ce to da kika fita ba wadda ta shigo bayan ki? Sadaka ta ce bayana ba wadda ta shigo. Ba na ɗauka alhakin wani, ni kaɗai na dawo na buɗe don ya sha iska da naga kuna tafi. Sarki ya shiru ya ce lalle ƙarya kuke yi. Munafuncin ku na mata wane ne bai san shi ba? Ba shakka ki gaya min abin da kuka zuba, in ba haka ba kuwa sa a yanka ki. Sadaka ta faɗi tana ahi tana rantsa-rantsa tana cewa bata sa komai ba ciki. Ya dube ta ce ke ar munafuka. Ya aika kira bayi su zo su yanka ta, nan da nan suka shigo. Aka tafe ta tana kuka aka yi waje da ita. Sarki ya zugun cikin ɗaki yana mamakin abin da ya wa sadakan nan har da take so ta kashe shi ya rasa. Can sai ya ji ɗakin ya gume da wani wari kamar na gwano. Ya tashi ya duba inda yake zaune bai ga gwano ba. Yana kakkaɓe rigarsa ko ya shiga ciki sai ya ji ƙaƙaƙaƙaƙa a bisa rufin ɗaki. Ko da ya ɗaga kansa sai ya ga wani ƙaton kumurci a cikin azara. Da ya gan shi sai ya san lalle barin abincin nan da ta yi a buɗe ne macijin nan ya zo ya ci. Saboda haka ya tashi da sauri ya tafi inda bayin nan za su yanka sadakar, ya tarar da su har sun kayar da ita sun daddanne za su yanka. Sai kuka take tana salati, sai ya ce kai ku tsaya ku tsaya. Bayi suka tsaya suna kaduwa suna tsammani sarki ya rena saurinsu ne. Sarki ya ce a sake ta. Ya kira bayin ya tafi da su turakarsa ya nuna musu kumurcin. Ya gaya musu kuma da abin da zai sa a yanka sadakan nan. Ya sa bayi nan da na aka faɗo kumurcin ƙasa aka fidda shi waje aka yar. Sarki ya tara dukkan iyalinsa ya gaya musu wannan al'amari, ya kuma gargaɗe su kada su sake barin abinci a buɗe. Nan gabansu kuma ya gafarta a sadakan nan suka koma sha'aninsu. Ya sa aka fita da karen nan zaure ya gaya fadawa da sarakunansa abin da ya auku cikin gida duka. Ya sa aka gina ɗan ɗaki a ƙofar gidansa, aka yi wa karen nan kabari a ciki aka sa shi. Ya baƙin ciki ƙware saboda mutuwar karen nan. Ya kuma gargaɗi mutanensa da abu biyu. Na ɗaya ya ce kada su riƙa saurin fushi, kowane al'amari ya auku kafin su zartar da hukunci su tsaya sai sun binciki al'amarin. Ya ce domin da bayan nan sun yi saurin cika umarnin da ya bayar a yanka sadakan nan, da ya yi da na sani daga baya. Na biyu ya ce su kyautata tausayi da jin ƙai ga dabbobi da tsuntsaye. Ko da ba su da dabara kamar mu, ba san inda rana za ta faɗi ba. Kowa kuka gani a duniya yana da ranarsa. Ko ba don wannan ba ma, ai an ce aikata alheri ga kowa sa kai ya tana wurin Allah. Da waziri ya ji haka sai ce a ransa, ah, me yake nufi da wannan labari? Dan tsuntsun nan fa rigima gare shi, yana tsammani ni yaro ne, balle ya ce min wa'azi. Sai ya haɗiye fushinsa ya murmushi ya ce, wannan labari naka iyaka ne, bari in yi maka kyauta. Sai zaro wani zobe na zinariya ya riƙe a hannun hagu, ya nufo akwai zai bashi, hannunsa na dama kuna cikin riga. Akwai riƙa tsalle na ja da baya, wazirin na bin sa yana cewa tsaya mana ka karɓa. Akuna ja da baya dai yana cewa ai sadaka ne maka labarin ba dan ka biya ba. Da waziri ya lura akwai ya gane shi sai zabura gaba ɗaya kai masa bugu, akwai ya goce buje ya taɗiye waziri ya faɗi ya doshe baki har haƙorinsa guda ya fita. Ya tashi jawur cikin jini, nan da nan baki ya haye. Da akwai ya ga haka sai ya haye ce ɗayar ƙofar gidan ya kaikaici idan waziri ya ta dariya. Da ya ga waziri ya dubo sai ya kanne ya ce sannu bawan Allah, baka sani ba waziri, ni ko ban ji zafin ba. Da ka taɓa jin labarin yautar da wani mai keke, da baka ƙulla wannan niyya ba game da ni. Kana son ƙare ka da shi?
Waziri dai bai ci uffan ba, yana can yana fama da abin da ya same shi. Aku ya faki idan sai masa gwalo ya ce, ko ba ka so ina gaya maka, ai mu abinmu muna yi dan Allah ne. Sai ya soma.